Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Halittar Allah Ce, wallafar Ruqayya Ibrahim Lawal. A tare suka koma ɗakin da likita, bayan likitan ya dudduba ta ya tabbatar da cewa ta rasu. Kawai sai ya ja mayafin da ke rufe da jikinta ya rufe mata fuska ya juya zai fita. A diririce Alhaji Munir ke kallonsa, bakinsa sai rawa yake yi amma ya kasa farta ko kalma ɗaya. Ya ce, ka yi haƙuri Alhaji, Hajiya kuma an cimma sa'i. Yana gama faɗa ya fice cike da tausayawa ga Alhajin. Alhajin Munir ya yi kuka mai yawa irin wanda bai taɓa yi ba ko a lokacin rasuwar mahaifansa. Wani mutuwa ta girgiza duniyarsa matuƙa, gabaki ɗaya ya fita daga hayyacinsa. Bayan ya tabbatar da mutuwar abar ƙaunarsa, sai ya koma gida domin duba yaronsa da ya bari a ɗaki lokacin da ya fice da ita zuwa asibiti. Ganin babu yaron, tashin hankalinsa ya ninku, baki na rawa ya kira duka ma'aikatan cikin gidan yana tambayar su, ina yaron da na bari a ɗaki? Ladi ce ta matso gaba tana faɗin, ranka ya daɗe, ni na ɗauke shi da na ga babu kowa a sashen, ya jikin Hajiya? Wannan tambayar da ta yi masa ce ta famo masa da ciwo da zugin da ke na ƙwarƙwasar ransa, har bai san lokacin da hawaye suka kece masa ba a gaban 'yan aikin nasa. Cikin hanzari ya juya ya shige ciki. Hakan ya tsoratar da su sosai, a ransa suke cewa duk yanda aka yi jikin Hajiyar ne yayi tsanani. Cikin mutuwar jiki Ladi ta juya ta je ta ɗauko masa yaronsa tare da yin sallama a ƙofar ɗakinsa. Yana fitowa ta miƙa masa yaron ta juya. Rungume yaron yayi sosai yana kuka. Haƙiƙa an musu mutuwa mai tsayawa a rai. Yana matuƙar tausayawa yaronsa, don haka ya ƙudiri aniyar tsayawa kai da fata akan al'amuran da suka shafi rayuwar yaronsa. Ma'ana dai ya ɗora ɗamarar rainon yaronsa da kansa. Ya sani cewa a yadda ake kyamatar halittar nan tasa, mawuyacin abu ne a samu mai iya kulawa da shi tsakani da Allah. Sai bayan an yi wa gawar sutura an kawo ta gida ne 'yan aiki suka fahimci dalilin kukan Alhaji. Su ma sun sha kuka sosai, kuma ba su ga laifin Alhaji ba don ya zubar da hawaye, don kuwa ya yi babban rashi, ga kuma ɗan talikin yaron nan da ta bari. A lokacin da labarin mutuwar ta ya riski su Yaya Biliya, sun yi farin ciki sosai. Yanzu mutum biyu ne ya rage musu su kauda don handame dukiyar Munir. Matansu ne kaɗai suka yi baƙin cikin mutuwar domin ba su da masaniya akan abubuwan da mazajen nasu ke kullawa. A lokacin da labarin mutuwar Zulaiha ya riski mutanen Jalingo, sun yi baƙin ciki sosai, musamman ƙanin mahaifinta da dangin mahaifiyarta. A nan aka fara shirin tafiya Sokoto don yi wa mijinta da danginsa gaisuwa. To sai dai me, duka mata zame jikinsu suka yi, sai uzuri suke kawowa, ba don komai ba sai dan suna tsoron su je a haɗo su da wannan mummunar halittar. Sun sani kuma ba su isa su ce ba za su karɓa ba saboda jinin Zulaiha ne. Maza ne kawai suka haɗu suka yi mota guda suka zo. Bayan sun yi wa Alhaji Munir gaisuwa suka juya tare da yi masa fatan Allah ya bashi ikon riƙe wannan yaro. Bayan kamar kwana 40 da mutuwar Hajiya Zulaiha, su Yaya Biliya suka zo gidan don ganin ko lafiya, domin a ranar ake saka ran ya koma bakin aikinsa. Sai dai da alama ba shi da niyyar komawa aiki, bare ya yi zancen kasuwanci. Ni fa babu wani aiki da zan koma, tuni na gama shirya takardar ajiye aiki na, turawa kawai ya rage, ba ma aiki na kaɗai ba, na dakatar da hatta kasuwanci na da dukkan wata harƙalla da nake yi don kulawa da rayuwar yaro na wanda ya kasance abin tausayi ga dukkan wani mai imani. Jikinsa ne yayi sanyi jin wannan zance. Sunusi ya kada baki ya ce, yanzu kenan haka zaka bari kasuwancin ka ya rushe saboda wannan yaron ko yaya? Ni dai gani nake kawai ka nema masa nani su dinga kulawa da shi, sai ka ci gaba da harkokinka, dan idan ka zauna haka zaka cinye abin da ka tara ne kawai ba tare da kowa ya mora ba. Murmushin yaƙe yayi ya ce, yaya ba za ka gane ba ne, ba kowa ne zai iya kula min da Abdul tsakani da Allah ba, don haka na zaɓi na yi aikin da kaina. Yanzu dai kuna iya tafiya, zan neme ku daga baya akan maganar kasuwanci na da kuke kulawa da shi. Kowa ya ci gaba da kulawa da ɓangaren sa kafin na san abin yi. Daga haka ya miƙe yayi ciki, ya bar su nan zaune suna nazari. Wato Munir dai ya zame musu alaƙaƙai ƙadangaren bakin tulu. Ko da suka ga zama ba zai yi musu ba, domin kuwa tsugunna bata ƙare ba, wai an sai da akuya an sayi kura, sai suka miƙe tare da ficewa daga gidan baki ɗaya. Tun daga ranar Alhaji Munir ya dakatar da dukkan wasu harkokinsa ya zauna a gida domin bawa Abdul kyakkyawar kulawa. A lokacin ne kuma ya tara 'yan uwansa ya kuma ɗora su akan kasuwancinsa domin su cike guraben da ya bari. Cikin sa'a ya bawa Musbahu kula da gurin sayar da motocinsa.
Su kuwa sauran ya bar su a kasuwa. Alhaji Munir bai san cewa ya bawa kura fiɗa ba ne, hakan ya bakanta musu rai ba kaɗan ba, duk da cewa Musbahu jininsu ne uwa ɗaya uba ɗaya. Amma ba haka suka so ba, sun so a ce ɗaya daga cikinsu ne ke kula da wurin ta yanda za su yi ɓarnarsu da kyau. Amma a yanzu suna da tabbacin Musbahun ba zai ba su damar da za su yi handama ba. A haka Alhaji Munir ya ci gaba da kulawa da tilan ɗansa, shi ke masa wanka da wanki, ya ba shi madara da dukkan wata ɗawainiya da ya kamata uwa ta yi, yayin da 'yan aiki ke hidimar gyaran gida tare da dafawa Alhaji abinci. A taƙaice dai sai da ya shafe tsayin shekaru 5 cir baya fita ko ina kuma baya aikin komai sai na kula da yaronsa. Zuwa lokacin bakin jama'a yayi yawa a kansa, sai takura masa ake da zancen aure, musamman Hajiya Inna da ta sako shi a gaba da maganar aure. A cewar ta bai kamata ya zauna haka babu mata ba, ko dan wannan yaron ya kamata ya yi aure a samu mai kulawa da shi. Da ƙyar da siɗin goshi aka ciyo kan Munir ya yarda zai yi aure, amma ba dan soyayya ba, sai dan wannan yaron nasa da yake buƙatar tasowa a cikin kulawar ɗiya mace, don kuwa ya san ba zai taɓa maye gurbin uwa ba, sai dai ya yi iya abin da zai iya. Tuna hakan da ya yi ya saka ya bawa Hajiya Inna dama ta nemo masa bazawara mai hankali da imani ya aura. A cikin shekarar ne ta haɗa shi da Hasina 'yar ƙawarta, domin a iya abin da ya bayyana a gare ta yarinyar tana da kirki matuƙa, ga haƙuri, ladabi da biyayya da tausayi. Shi yasa ta zaɓa masa ita a matsayin wacce za ta riƙe masa amanar ɗansa. Bata sani ba ashe ashe kura ce lulluɓe da fatar akuya. Ba a wani ɓata lokaci ba aka ɗaura musu aure, kasancewar dukkaninsu ba yara ba ne. Bayan sati 2 da ɗaurin aure, amarya Hasina ta tare a ɗakinta. A shigar ranar tariya, Alhaji Munir ya zaunar da Hasina yana mata nasiha da riƙon amana. Ya kalle ta sosai ya ce, da farko dai ina miki barka da shigowa wannan gida mai albarka, da fatan Allah ya ba mu zaman lafiya mai ɗorewa. Bayan haka, kin riga da kin san komai a kaina, kin san ina da yaro Abdul, kin san kuma na gaya miki ba shi da lafiya, amana ta ne shi ɗin. Yanzu kuma zan damƙa wannan amana tawa a hannunki a matsayinki na uwa, da fatan za ki tarbiyyantar da shi, ki kuma riƙe shi da amana tare da nuna masa soyayya tamkar ɗan cikinki. Hasina da kanta yake a sunkuye, sai lokacin ta ɗago da murmushi a fuskar ta ce, insha Allahu Alhaji, na maka alƙawari zan riƙe shi amana, ai shi ɗa na kowa ne, da 'ya'ya da dukiya ba a san mai morar su ba. Ɗan tsagaitawa ta yi a lokacin da Alhaji Munir ke saka mata albarka, sannan ta ce, Alhaji, wai na yaron nawa ne, ban gan shi ba tun jiya. Miƙewa ya je boys quarter da kansa ya karɓo Abdul ɗin da ya bari a hannun Ladi kwanaki 2. Ya shigo falon yana janye da hannunsa. Miƙewa ta yi cikin hanzari ta nufo tana cewa, oyoyo ga ɗana. Ita a zatanta ko yaron ba shi da lafiya ne kawai kamar yadda mahaifinsa yake faɗa. Sai dai me? Tana matsawa kusa aka yi rashin sa'a idan da suka sauka akan mummunar halittar fuskarsa. Ji ta yi tsigar jikinta na tashi, ta rintsa idanuwanta da ƙarfi a ranta tana faɗin, subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Can kuma kamar wacce aka mintsina ta yi saurin buɗe idanta tana wayancewa da faɗin, bari in buɗe ido na in ga kyakkyawan yaro na. Ka san za a yi wa mutum surprise dole ne ya rufe idanunsa. Nan da nan Alhaji ya saki fuska saɓanin ɗazu da ya tamke ta saboda ganin Hasina ta rufe ido. Ya ce, to ai gashi nan yanzu amana ne shi a hannunki. Ina son sa sosai, don haka ina ƙara roƙonki da ki riƙe min shi da amana don Allah. Kin ga sai ki jefa tsuntsu biyu da dutse ɗaya, ga lada ga kuma la'ada. Matsawa yayi kusa da Abdul da tun shigowarsu ɗakin ya yi wa Hasina ƙuri da idonsa ɗaya, ya sunkuya ya ce, Abdul yaron kirki, ga mamanka na san baka santa ba ko? Yaron ya ɗaga kansa sama alamar e. Baban ya ce masa, to ita ce mamanka kaji, ka yi mata biyayya, ita za ta rinka yi maka wanka da wanki da dukkan abin da nake yi maka a da. Ita kuwa da ta ga Alhaji ya tsinke yana hira da ɗansa, kawai sai ta sulale zuwa ɗakinta, sai haki take yi kamar ta shiga gasar tsere. Ita kam a tsayin rayuwarta bai taɓa cin karo da mummunar halitta irin wannan ba. Wai kuma a haka Alhaji Munir ke yaudarar kansa da cewa za ta kula masa da wannan dodon. Ina, ai san ba za ta saɓu ba, wai bindiga a ruwa. Ita fa ta zo gidan nan ne don ta huta ba don ta yi bauta ba, amma idan ya san wata, ai bai san wata ba. Za ta ɓallo masa ta bayan gida ne. Tana wannan tunanin ya shigo ya same ta a ɗaki. Aka rayuwarsu ta ci gaba da gangarawa. Alhaji Munir ya ɗauki yarda gaba ɗaya ya ba wa matarsa Hasina, don haka yanzu ya koma bakin kasuwancinsa ba tare da fargabar komai ba. Wai shi a dole ya samu mata mai amana, don ganin irin tarere da take yi wa Abdul a gabansa. Ya manta cewa ba a yaban ɗan kuturu sai ya shekara 10 da yatsa. ‘Yan uwansa ba su ji daɗin wannan komawar tasa kasuwa ba, domin ya dawo ya maye gurbin da suka cike. Sun masa barna mai yawa a dukiya, sun saci na sata, sun ci na ci ba tare da ya san me suke aikatawa ba. Sai bayan komawarsa ya tarar da wannan barnar. Ganin shagunan sun rame sosai ya tara su don ya yi bincike. Ganin ya tutsiye su sai suka yi masa ƙaryar cewa barayi ne suka shiga shagunansu da dare suka yi sata. A lokacin sun so faɗa masa, amma.
Amma gudun kada ya tashi hankalinsa a yi haihuwar guzuma ɗa kwance uwa kwance, shi yasa suka tsuke bakunansu. Kuma wai sun yi iya ƙoƙarin su na ganin komai ya dawo daidai, amma hakan ya ci tara. Ba dan ya yarda da waɗannan tatsuniyoyin nasu ba ya sallame su suka tafi. A ransa yake cewa da ba dan ku ƴan uwana ba ne da babu abin da zai hana ni yin ƙarar ku, amma idan na yi hakan kamar na daɓa wa ciki na wuƙa ne. A ɓangaren da ya bar yayi Musbahu kuwa ya ji daɗi sosai yanda ya tarar da komai na tafiya yadda ya kamata, ga kuma uwar riba mai yawa da aka samu, don haka ya kasa janye yayi Musbahu daga gurin. Wannan abun ya bakanta wa sauran 'yan uwansa rai ba kaɗan ba, don haka suka fara tunanin ko za su haɗa da Musbahu ne a cikin list ɗin maƙiyansu. Bayan shekaru 6 abubuwa da yawa sun faru tsakanin farin ciki da saɓanin haka. A cikin abubuwan da suka faru kuwa har da shiga bokaye da 'yan tsubbu da 'yan uwan nasa suka yi domin su ga bayansa. Akwai wata rana ma da suka saka wa Abdul guba a abinci ya ci, ya sha ciwo sosai kamar zai mutu, amma da yake yana da sauran shan ruwa a gaba sai ya rayu. Tun wannan lokacin ne kuma bai kuma lafiya ba, don kuwa baya cikakken wata bai yi ciwon da zai danganta shi da asibiti ba. Gubar ta masa illa sosai a jiki. A cikin wannan jinyar ne aka samu akasi. Wata rana aka yi masa allura sai kafarsa ɗaya ta shanye. An yi maganin har an gaji amma kafarsa bata miƙe ba. Wannan ita ce mummunar kaddara ta biyu da ta afku a rayuwar yaron. Hankalin mahaifinsa ya kai kololuwar tashi da ya ga an shafe shekaru 2 a haka, sai ya siya wa yaron keken guragu don sauƙaƙa masa. Hasina kuwa ta ci gaba da yi wa Alhaji zagon ƙasa ba tare da saninsa ba. Ita fatanta bai wuce ta mallaki dukiyarsa gaba ɗaya ba. Don haka ta shiga sahun maƙiyansa na ɓoye masu son hallaka shi tare da yaronsa. Ta ko'ina farautar rayuwar ɗan talikin yaron nan ake yi, amma da yake Allah shi ke bawa bayansa na kariya, sai gashi har yau sun kasa samun nasarar hallaka shi. Ranar wata Laraba da misalin ƙarfe 10 na safe, Abdul na zaune akan kekensa a ƙofar ajinsu. Wasu 'yan yara sa'annansa suka zo wucewa. Cikin rashin sa'a keken ya taɗe ɗaya daga cikinsu ya faɗi, bakinsa ya fashe. Sauran suka nufe shi don tada shi. Abdul ya kalli wanda ya faɗin ya ce, "Dan Allah ka yi haƙuri, ba da gangan ba ne." Ɗaya daga cikin yaran ya ce, "Babu wani nan baƙin mugu, mummunan banza. Da gangan ka ajiye kekenka akan hanya don kana son ka mai da kowa gurgu irin ka ko?" Sadiq abokin Abdul ne ya yi saurin matsowa ya ce, "Kai Shamsu, me haka? Wai ku ba ku da tausayi ne? Ai shi ba shi ne ya mai da kansa haka ba, kuma ba ku wuce haka nan ba. Kuma tunda ka ce da gangan ne to an ture ɗin ka yi abin da za ka yi." Daga jin haka Shamsu ya matso kusa, dama rigimamman yaro ne. Nan fa faɗa ya kace a tsakaninsu sosai. Suna cikin haka sai ga wani malami ya zo wucewa, ya tsaya ya raba su tare da neman ba'asi. Abdul sai kuka yake yi ganin ana rigima saboda shi. Sadiq ya kwashe komai ya faɗa wa malamin. Nan take malamin ya bawa Shamsu rashin gaskiya kuma ya yi masa bulala 5. Kasancewar a makarantar ba a ragawa mutum idan aka kama ka da laifin takurawa ko ciwo nakasashe zarafi. A cewar malaman makarantar, makarantar ta nakasassu ce, masu lafiyar ma saka ya su kawai ake yi ba don komai ba, sai dan kar nakasassun su ga an ware su ko an nuna bambanci a tsakaninsu da masu lafiya. Wannan abin da ya faru a makaranta ya saka Abdul ƙara jin tsanar karatun. Gashi yaro ne mai hazaƙa har ya fi masu lafiyar saurin fahimta. A ransa ya ce, yau kam dole in faɗa wa abba na ya cire ni a makarantar nan, na gaji tunda kowa ba so na yake ba, gara kawai in zauna a gida. Da aka tashi daga makaranta, babu direba ya zo ya ɗauki Abdul zuwa gida kamar kullum. Da dare bayan Alhaji Munir ya dawo, suna cin abincin dare shi da iyalinsa. Abdul ya kalle shi ya ce, "Abu, ni dan Allah ka cire ni daga makarantar nan, ba na son karatun, na gaji." Ya faɗa yana shirin yin kuka. Baban ya dube shi cikin kulawa ya ce, "Haba ɗana, me aka yi maka kake son barin makaranta bayan kana da ƙoƙarinka?" Murya na rawa yaron ya ce, "Ni dai na gaji tunda kowa ba sona yake ba, ya tsane ni. Gara kawai na bar zuwa cikin mutanen. Ɗazu ma Shamsu ce min yayi wai mummuna bakin gurgu." Ya faɗa yana fashewa da kuka. Cikin tsananin tausayi baban nasa ya kalle shi ya ce, "Ka ƙara haƙuri yaro na, kar ka damu da maganar Shamsu. Insha Allahu za ka samu lafiya. Ƙafar ka za ta miƙe. Yanzu dai ka ci gaba da zuwa makaranta. Kaga saura kaɗan ku ƙare primary. Kuna ƙarewa shi kenan ka bar zuwa kaji." Da wannan zantuka ya samu yayi wa Abdul wayo har ya yarda zai ci gaba da zuwa makarantar. Bayan kamar sati ɗaya da yin haka, Abdul ya kwanta rashin lafiya wadda ta sada shi da asibiti. Wani irin zazzafan ciwon ciki ke damunsa. A haka ya share sati 3 a asibiti yana jinya, inda Hajiya Hasina ke kulawa da shi a asibiti bayan Alhaji ya tafi kasuwa ko wani gurin. A zahiri idan ka ga yadda Hasina take yi, zaka rantse da Allah tana kulawa da shi tamkar ɗan cikinta. Sai dai wannan fuska ce da take ara take nuna wa mutane. Idan ya rage ɗakin daga ita sai shi, to fa anan ne za ta fitar da fuskar da ta ainihi. Ta dinga zuba wa yaron rankwashi a kenan. Ita ko tausaya masa ma ba ta yi saboda zuciyar kafirai gare ta. Bayan ya warke aka sallame su zuwa gida. Washe garin ranar da misalin 12 na rana, Abdul ne ke kan kekensa yana ta yawo a harabar makeken gidansu shi shi kadai. Sai wasansa yake yi abinsa domin Tuni ya saba da kaɗaici. Hasina ce ta zo za ta wuce zuwa ɗakinta. Cikin rashin sa'a Abdul ya taka mata ƙafa da kekensa ba tare da ya sani ba. Wata shegiyar ƙara ta saki tare da juyowa a kufule, ta saka hannu biyu ta hantsilar da keken nasa cike da rashin imani. Ji kake gwarab, Abdul ya faɗa a ƙasa. Hancinsa ya ƙumu da ƙasa, take hancinsa ya fara jini. Yaron ya zabga ihu a wahalce don jin wata irin azaba da yayi. Takowa ta yi cike da mugunta ta zo inda yake kwance, ta kife kan gefen kuncinsa na dama. Ta so ta kama kunnensa ta murɗe, sai dai ɓangaren hagun da ke sama ba shi da kunne, nan ma a shafe yake. Ganin haka ya sa ta birkito da shi zuwa ɓangaren da ke da halittar kunnen. Ta kama kunnen ta murɗe sosai tana faɗin, wato kai dan ubanka ni zaka take wa ƙafa? Kaga shegen yaro? Dama irin ku ne ake cewa gurgu kafi mai ƙafa iya shege, ɗan nema mai shafaffiyar fuska. Idan ka ƙara taka ni sai na cire maka sauran kunnen guda da ya rage maka, in ga ta iskanci. Shi dai bawan Allah Abdul bai ce kanzal ba, zafin ya haɗe masa biyu, ga zafin ƙomuwar da yayi, ga na murɗe masa kunne da ta yi, wanda har zuwa yanzu bata saki kunnen ba. Jin shiru ya sa ta ci gaba da cewa, shine ina magana ka ƙyale ni ko? Wato ga mahaukaciya, to wallahi bari ka ji, duk ranar da ka kuskura ka faɗa wa babanka ko wani ina maka mugunta, wallahi sai na kashe ka. Tana cikin wannan sababin ne ta jiyo sallama a ƙofar shigowa tsakar gidan. A hanzarce ta saki kunnensa tare da tallafo shi tana faɗin, sannu kaji, baka dai ji ciwo ba ko? Daidai lokacin ne Salamatu ta iso tsakar gidan, kai tsaye wurinta ta nufa tana faɗin, subhanallah, me ya faru haka? Irin ta cike tab da kwalla Hasina ta ɗora Abdul akan kekensa tana faɗin, Allah sarki bawan Allah, sannu kaji. Sannan ta juyo ga Salamatu ta ce, wallahi haɗuwa yayi, shine hancin nasa ya fashe. Tana magana tana ƙoƙarin shanye kwallarta. Idan ka ga yadda take yi ba za ka taɓa tunanin cewa ita ce ta kayar da yaron nan ba. Allah sarki, sannu Abdul, Allah ya tsare gaba, Salamatin ta faɗa cike da tausayawa. Tura keken Hajiya Hasina ta yi, Salamatu na biye da ita har suka shige falon, inda ta bar Salamatu a falo ta je don kai Abdul ɗakinsa. Bayan ta shigar da shi ɗakin ma sai da ta falle shi da kyakkyawan mari a ɓangaren da yake a shafe. Daman ba ta da gurin da take duka a jikinsa sama da nan. A cewar ta ya fi daɗin mari tunda gurin a shafe yake sumul kamar siminti. Sai ta gama zazzare masa idanu tare da ƙara tsorata shi akan idan ya faɗa kashinsa ya bushe. Sannan ta fito daga ɗakin tana shimfiɗa yanayin damuwa a fuskarta. A nan dai inda ta bar Salamatu a nan ta same ta. Zama ta yi don su gaisa. Sannan Hajiya, ya gida, ya ƙoƙarin kula mana da wannan yaro? Alhamdulillah, ƙoƙari kam ana nan ana yi, ya aka iya, ai rayuwa ce, ta mayar mata da amsa. Salamatu ta dube ta tace, hakika yaron nan Abdul yana matuƙar bani tausayi. Idan na tuna tun haihuwarsa har zuwa yanzu bai san daɗin lafiya ba. Gashi ya rasa mahaifiyarsa tun yana jariri. Daga baya kuma lalurar gurguntaka ta same shi. Har kuka nake masa wallahi idan na tuna hakan. Hasina ta mararece fuska kamar da gaske. Wai karuwa ta gano man ɗan koli ta ce, to ya aka iya, dama bawa bai isa ya guje wa kaddararsa ba. Shi kuma haka tasa kaddarar take. Ana ta neman magani amma ciwo sai gaba yake yi. Kuna zuwa asibiti ko Hajiya? Ta tambaya. Haba yaya Salamatu, sanin kanki ne yadda Alhaji yake son Abdul, ba zai zuba masa ido haka kurin ba bayan yana da kuɗin da zai nema masa magani. Kin gan mu kullum yawon zuwa asibiti, ɗa kamar ɗan roƙo. Yanzu dai wani sati ma za mu koma asibiti a can Kano don a yi masa aikin kafar a gani ko Allah zai sa a dace. Dama tuntuni muka gama magana da likitoci. Rashin lafiyar nan tasa ne ma ya tsaida mu da tuni an masa aikin. Dogon numfashi Salama ta ja ta sauke sannan ta ce, to Allah ya sauwaka, Allah ya sa a yi asa'a. Ko wannan lalurar ya samu ya rabu da ita, ai an rage tunda waccan matsalar halittarsa ce a haka. Daga haka suka rufe wannan hirar aka zaro wata har bayan wani dogon lokaci sannan Salamatu ta yi wa Hajiya sallama ta tafi gida. Ba ta yi yunƙurin tsaida ta ba, dama abu ga mai jira, don tun da take jin ringin ɗin wayarta har ma ta duba ta ga Kulu mai adashin sharri ce, amma babu halin ɗagawa don ko giyar wake ta sha ba za ta amsa kiran Kulu a gaban Salamatu ba. Bayan ficewarta ne ta kule cikin ɗakinta sannan ta kira Kulu a waya. A nan Kulun ta shaida mata ga ta nan zuwa gidanta yanzu domin ta samo musu wata hanya da take ganin za ta sada su da cikar burinsu ba tare da kowa ya zargi komai a kai ba. Hajiyar ta ji daɗin wannan albishir ɗin ba kaɗan ba, don haka ta ce sai kin zo abokiyata ta kaina. Tana gama faɗin hakan ta kashe wayarta ta gyara zamanta a gefen gado tana jin wani nishaɗi. Ta zaƙi Kulu ta zo ta ji wace kitimurmurar ta ƙullo don ta san ƙaurata ta ba dai iya makirci ba. Sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.